Sauraro, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda idan bai manta ba, shi a karan kansa wannan ba shi ne karan farko da Fawaz ɗin ya aikata haka a gabansa ba, amma a yau ɗin ya kai makura da ba zai iya ƙyale shi ba. Ka yi haƙuri baba, don Allah kaji, cewar Samir da sassanyen muryarsa bayan ya maida ganinsa ga Malam Salahu. Babu komai ɗana, ba komai, ya amsa cikin nuna girmamawa yana cakuɗe tafukan hannayensa waje ɗaya, sannan ya motsa ya bar wajen. Samir ya bi shi da kallo cike da tausayawa. Jimana, Samir ya faɗi sanda Fawaz ya gyara kwalar rigarsa yana shirin barin wajen zuwa cikin gida. Dakatawa ya yi fuskarsa a ɗaure, ya waiwayo yana duban Samir ɗin. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Karo na ƙarshe da irin haka za ta sake faruwa tsakaninka da duk wani ma'aikaci na gidan nan. Don mu muna girmama su saboda daraja da fifiko da tazarar shekaru da Allah ya bamu a tsakaninmu da su. Ba na son na sake jin ko na sake gani. Nan gidan akwai ɗa'a, ya ƙarashe maganar yana gyaɗa kanshi, sannan ya taka zuwa wajen motarsa ya bar shi a nan. Cikin zuciyarsa yana jin zafi saboda ya fuskanci maganarsa ta ƙarshe tamkar baƙar magana yake gaya masa. Gugar zana yake masa kenan. Kafa ya ja cikin ran shi yana faɗin, idan kere na yawo, zabo na yawo. Ya sa kai zuwa cikin gidan da sassarfa. Samir da ke ƙoƙarin tada motar ya bi shi da kallo. Abubuwa masu tarin yawa suna kaiwa da komowa cikin kwakwalwarsa. Tun da ya shiga motar ya zama tamkar kurma, duk yadda Jauhar ta so jansa da hira bata samu damar hakan ba. Gwani ne idan ya so maskilancin shi. Duk da cewa ba wai halayyarsa ba ce, hasali ma mutum ne shi mai son ababen nishaɗi da abin da zai sanya shi dariya. Sai dai a wannan karan ya ari wata halayya ta daban. Jawahir da dama kusan tafi kowa sanin halayyarsa, tunda ta fahimci hakan bata sako shi cikin zancensu ba ko so ɗaya. Kusan magana ɗaya biyu sai Jauhar ta tambayi Jawahir wani abu game da Samir ɗin, duk da yaƙi bata haɗin kai su yi hira yadda ta so har suka kawo gidan Hajiya Ƙarama. Da fara'a ta tarbe su kamar yadda take da karrama bako, duk da cewa mafaɗaciya ce, amma ta yi gadon karamci da kuma dattako gami da halin ƙwarai. Sosai Jauhar ta sake cikin gidan, duk da cewa Hajiya Ƙarama bata gane ta ba, amma ta karɓe ta kamar yadda ta karɓi su Najuwa. Sai da suka keɓe da Samir sannan ta samu sararin tambayarsa. Saraki, wannan fa? Ajiyar zuciya ya sauke yana fuskantar ta har zuwa tsakiyar kansa. Ya ma rasa makama da kuma ta yadda zai yi wa Hajiya Ƙaraman bayani. Ka yi magana mana, sai wani faman shafa gemu kake, ko labarinsa na tambaye ka? Ta faɗa tana haɗa fuska, sai ya saki murmushi yana gyara zamansa. Yadda kika ganta ni ma haka na ganta Hajiya, sai dai ita yarinyar da bakinta ta gaya min manufar zuwansu shine a haɗa aure na ni da ita. Shiru Hajiya Ƙarama ta yi tana nazari. A yau idan Samir ya tashi aure, tana jin babu wanda zai kai ta farin ciki, ko da kuwa mahaifiyar ta haife shi ne. Sai tana tsoron daga inda aka kullo masa mataran auren ake so a cusa masa ita, don ko so ɗaya bata ji zancen daga bakin yayanta ba. To amma ba za ta yanke hukunci da kai ba, don haka ta gyara zama ta ce da shi, waye gwanin haɗin? Hannunsa ya ɗan juya alamun shiga ruɗani. To abin da ya gashi nan Hajiya, abin da na lura Daddy da Mommy duka suna son abin. Faduwa gaban ta yayi haka nan a take zuciyarta ta ji abin bai mata daɗi ba. Ta yaya za a kawo wa Samir ɗin matar aure kuma wai da haɗin gwiwar Mommy a cikin lamarin, sannan ta zauna tana ji tana gani? Ba za ta lamunta ba. Yanzu kai wannan mai zubin ruwan askin ta yi maka kenan? Dariya ce sosai ta ƙwace masa. Ko banza idan ya zo gidan Hajiya yana samun nishaɗi ko na minti kaɗan ne. Hajiyar zuma ce, ga zaƙi ga harbi, sai tana da wani babban gurbi a zuciya da kuma rayuwarsa. Ƙoƙarin daidaita kansa ya yi saboda harara da ya ga tana jefa masa, sannan ya tattara kalaman da zai gaya mata. To Hajiya, niya zan yi gaba kura baya sayaki. Kin san sarai yanda muke ciki da Daddy, duk abin da zan aiwatar komai kyansa kawai gani yake yi ina yi ne saboda na kalubalanci ra'ayinsa. Tunda na ƙi siyasa sai yake ganin komai ma da zan yi ba shi da wani muhimmanci ko fa'ida. Tsaki Hajiya Ƙarama ta ja ta taɓe baki. Wannan duk makircin Jidda ne, ba na wani ba. To idan ma kana so ka fidda ta daga zuciyarka tuntuni, idan kuma bata ma shiga zuciyarka ba.
Ka huta wa ranka. Tana faɗar maganan ta kama kanta haɗi da shan mur. Ba ta jin har abada za ta sake bawa Jidda wata ƙofa komai ƙanƙantar ta, ta yadda koma ina Samir ya samo matar aure, amma zaɓin kansa da kansa, ba wai zaɓin haɗin gwiwa ba, ko ma ya zamana daga ɓangarenta ita ɗaya. Wani sanyi ya ji ya ratsa zuciyar shi, ya tabbatar mafita ta zo masa tun da Hajiya ƙarama ta kyamaci abin, to yana sanya rai babu shakka komai zai warware cikin sauƙi, kuma ko da laifinsa zai zo a cikin lamarin a wajen Daddy, to za ya zo ne da kaso mafi ƙanƙanta. A nan gidan ya bar su ya wuce Green Garden abinsa, inda ya za su haɗu da su Ezekiel saboda haɗa takardun neman kwangila. Daga ƙarshe ma sai tura ma Jawahir text kan idan sun gama abin da za su yi su wuce gida, ba yanzu zai dawo ba. Sannan a hankali take takawa cikin duhun magariba wanda ya mamaye ilahirin duniya gaba ɗaya, ya kuma cakuɗa da sassanyar iskar da ke nuna gabatowar lokacin sanyi kowane lokaci. Za a iya cewa yawaitar duhu ta fi a ƙauyen fiye da haske saboda rashin wutar lantarki da ba su da ita. Iskar ke wadata daga hagunta zuwa damanta, a gajiye take tubus, ga wata bahaguwar yunwa ta kwaso kan hanyar ta kenan ta komawa gida daga gidan inna, wanda matar ƙaninta ta haihu, ta kuma umarce ta da ta je ta yi wa mai jegon kitson suna. Da fari ta ƙi zuwa, sai da umman tata ta mata da gaske sannan ta shirya ta je, saboda ranta ya ɓaci sosai ta yadda aka ja baki aka yi shiru. Babu wanda ya shaida wa umman tasa haihuwar, sai da tasu ta taso na son a yi musu kitso sannan aka neme ta. Duk da kadaran kadahan suka karɓe ta babu yabo babu fallasa, sai dai bata yarda ko ruwan gidan ya shiga cikinta ba. Bayan an gama abinci an dire mata, ta ce ta ƙoshi. Daga haka inna ta sa aka ɗauke, ba ƙara mata tayi ko bi ta kanta ba, kanta ci ɗin. Haka ta naɗo yunwarta ta wuni guda ta yo gida da ita. Tana gab da isa gidansu ta hangi mutum jingine a ƙofar gidan nasu, ya harɗe hannayensa a ƙirji ya zuba wa hanyar idanu. Da fari ta yi tsammanin Nasiru ne saboda jiya ya dawo bayan kammala jarabawarsa. A yau kuma ya ce ta tsimayi zuwansa, sai dai ta matso kusa sosai sai ta ga ba shi ba ne, don haka bata wani mai da hankali kan ganin wane ne ba, ta tsammaci wucewa zuwa soran. Ke Katum, ke! Ta jiyo kiran kamar daga wata duniya ta daban, wanda hakan ya ɗan razana ta. Ta waiwaya baya da sauri, sai ta ga Yaya Munzali ne yana doso ta tamkar zai tashi sama, sai ƙura yake tadawa kamar yadda aka ɓula wa ƙugu a yaƙi. Cak ta tsaya tana dakonsa har ya ƙaraso. Abu na farko ta fara ji shine saukar wani lafiyayyen mari a kuncinta na hagu da dama, wanda hakan ya sanya duk wata wuta ta jikinta ɗaukewa. Ta daina gani tsayin wasu sakanni kafin sadarwar jikinta zuwa kwanyarta ta daidaita. Ƙara take son saki amma kamar an riƙe mata murya saboda tsananin zafi. Kalamansa suka fara shiga kunnuwanta kamar saukar kibiya, wanda sai da ya fara da manya-manyan ashar sannan ya ɗora. Ashe 'yar iska ce ke tantiriya, shegiya mara mutunci kawai. Yau kuma ta kaina iskancin da fitsarar taki za ta biyo, to wallahi baki isa ba, dan ni ba sa'anki ba ne. Wani irin ciwo kalamansa suka saukar mata a zuciya, bata san sanda hawaye ya silmiyo mata ba. Tafin hannunta biyu ta dafe kuncinta a sanye ta ce, "Mene maka yaya?" Shuri ya kai mata da kafarsa wanda ba dan ta yi hanzarin ja da baya ba, tabbas za ta ji jiki. Ni kike matambaya? Ashe iskancin ya kai ki je har gidana ki ciwa matata mutunci, ki kala mata sharrin sata? Banda ita ɗin mai hankali ce da kai zuciya nesa, kika san me hakan zai haifar muku? Don uwarki, ni so ne ta kama ki taimaki mugun duka in ga uban da ya tsaya miki. Kalmar uwarta da ya faɗa ita tafi komai ɓata mata rai, zuciyarta ta fara motsawa, bakinta ya gaza dannewa. Uwata yaya? Ta tambaye shi tana duban shi kai tsaye. E, uwarki an faɗa, ke mai uwa ko? Dama an ce idan aka zage ki ba kya kyalewa, to an faɗa don uwarki, don uwarki. Ba dai uwata ba wallahi, ba dai uwata ba. Gadan gadan ya yiwo kanta yana faɗin, saitawa, saitawa kike nufi? Kafin ta kowane motsi har ya iso gare ta, bata ankara ba ya sa kafa ya kwashe ta, sai ga ta warwasa ƙasa. Ƙugunta ya bugu da ƙasa wanda ya tilasta mata ƙwalla ƙara ba tare da ta shirya ba saboda tsananin azaba. Bai jira komai ba ya soma kai mata wani irin duka ta ko'ina tamkar wani mahaukacin kare. Abin da ya fara jan hankalin mutane da ke nesa kaɗan da suka fara Tasowa dukanta yake kai kace Allah ne ya aiko shi, yayin da ta dinga kuka mai ƙarfi da ihun neman ɗauki saboda azabar irin dukan da yake mata, kamar ya samu ƙato ɗan uwan shi. Mutumin farko da suka soma isowa suka yi ya bari, amma yaƙi. Idanuwansa sun rufe har sai da hijabin da ke jikinta ya yi nasa wurin da ta miƙe zai maida ta ta hanyar duka. Sai da wasu suka ƙaru, Allah ya sa akwai maƙocinsu Malam Sule, wanda yana zuwa ya hankaɗa Munzali. "Ashe baka da hankali, Munzali?" Malam Sule ya faɗa cikin fushi yayin da Munzali ke haki yana kallon Kaltum da ke duƙe a wajen tana rusa kuka, jikinta na kakkarwa. "Shin wai me ma maka kake mata irin wannan dukan kamar Allah ya aiko ka? Ni za ta nuna wa iskanci da bariki? Ka bar ni in ƙara mata, idan ka kuma kai hannunka a kanta sai ranka ya ɓaci, kaji na gaya maka," cewar Malam Sule yana nuna shi da yatsa. Daidai nan Bilal ya ƙaraso wajen saboda labarin abin da ya faru da aka kai masa can inda suke kankare. Tuttura mutane ya shiga yi har ya isa inda Kaltum ke duƙe. "Yaya," ya faɗa yana ɗago ta, sai ya miƙa hannu ya fara da daidaita mata hijabinta, sannan ya kama ta suka miƙe tsaye. Idanunsa cike fal da fushi ya dubi Munzali. "In dai ka zalunce ta, Allah ya saka mata." Da maganar ta sanya Munzalin nufo shi cikin fusata. Sai dai tuni aka riƙe shi aka hana shi taɓa shi. Sanda yake riƙe da Kaltum da ke takawa da ƙyar ya ce da shi, "Ni za ka yi wa rashin kunya? Za ka gane kuskuren ka kai ma." Shi dai Bilalu bai ko waiwayo ba bare ya saurare shi, hankalinsa na ga 'yar uwarsa da ke takawa sannu-sannu da ƙyar, hawayen ciwo da baƙin ciki na sauka kan fuskarta. Wucewarsu bai sanya taron jama'ar da suka taru a wajen barin wajen ba, ciki kuwa har da Wasila da labarin dukan ya kai mata, ta kuma garzaya don ta gane wa idanunta. Kowa gulma tana cinsa, yana son ya ji ainihin abin da ya faru don su samu abin kadarwa. Sai ƙananun maganganunsu kuskus ke tashi a tsakaninsu. Gashin Munzali ya wuce fu cikin fushi bare su nemi jin ƙarin bayani daga bakinsa. Daidai ƙofar shiga da fita daga gidan suka samu ummanmu a tsaye. Ga duk mai hankali duba ɗaya zai mata ya karanci tashin hankali saman fuskarta, idanunta har ma da zuciyarta. Mace ce mai tsananin biyayyawa aurenta, bata nemi izini ba. Wannan ne dalilin da ya sanya ta kasa fita ceton ɗiyarta, duk da yadda take jin gunjin kukanta cikin matuƙar neman taimako. Inna Laure da za ta mata kara kuwa bariki ta ci ta koma ta zauna tana 'yan maganganu ciki-ciki, wanda ta tabbatar idan ta saurara ɗin ko a yanzu ma shewa take ƙasa-ƙasa mai cike da nishaɗi. Sai dai Lauran ba ita ce a gaban umman ba, hannun ɗiyarta ta kamo ta taimaka mata zuwa cikin sashensu. A hankali ta zaunar da ita, sai ta wuce kanta tsaye zuwa rumfar da suka maida madafi, ta hau ƙoƙarin kunna wuta. Wannan ya sa Bilalu ya bar abin da yake ya zo ya karɓi umman tasu ya fara haɗa wutar da kanshi. Ƙwalla na cika masa ido, yau zai wa yaya abin da ita ce kusan ba a rufe sati sai ta masa. Ba zai yafe wa yaya Munzali abin da ya yi wa yayar tasa ba, saboda bai ga girman laifin da ta aikata wanda ya cancanci a yi mata wannan hukuncin ba. Ko da sata ta yi bare ma ba ita ta yi ba. Umman bata iya dawowa ta zauna ba, sai ta ci gaba da tsayuwa a gaban Bilal, ta rungume hannayenta a ƙirji. Duk sanda ta yi irin wannan tsayuwar ba shakka ranta a ɓace yake. Ko da ba za ta furta ko ta nuna ba, har ruwa ya tafasa tana tsaye, ta juye a babban baho ta sirka shi da zafinsa, ta sa Bilal ya kama ya kai mata gaban Kaltum. Har yanzu kuka take, jikinta ko ina yana mata ciwo. Bilal ta sa ya fita ya ba su guri, sannan ta sanya Kaltum ɗin ta fitar da kayan jikinta ta yi ɗaurin ƙirji. Sai ta gasa mata duk inda ta san zai zame mata miki koye mata zafi. Kuka kam ta yi shi matuƙa kafin a gama gashin nan, sannan ta sa ta yi wanka da sauran. Kafin ta fito Bilalu ya siyo mata man zafi kamar yadda ya ga tana mulka masa. Ummansu ta aje mata abinci, ta sa ta shafe dukkan jikinta da shi, sannan ta zauna ta sanya ta a gaba ta ci abinci. Duk wannan abin da ake bata ce da ita komai ba sai ta gama cin abincin. Murya ta cike da wani nauyin da ke nuna ya taso ne tun daga ƙasan zuciyarta take tambayar ta, "Me kika yi wa Munzali? Kaltum, ban hana ki shiga sabgarsa shi da matarsa ba tun ran da ya zo neman ki a fujajen?" Kuka ne ya ƙwace wa Kaltum ɗin, cikin muryar kuka ta amsa mata.
Wallahi ummanmu, tun ranar ban ƙara bi ko ta hanyar gidansa ba.
Kwashe yadda abin ya faru ta gaya mata.
Shiru umman ta yi, ranta yana suya, tana jin kamar haƙurinta yana gab da gazawa. Da wanne za ta ji? Duka ta ko ina, wanne za ta kare? Wanne hannuwanta za su iya ɗauka? Idan Ahmadu ya yi musu, mijinta ne, mahaifinsu ne. Idan Inna ta yi musu, mahaifiyarta ce, jikokinta ne. To amma Munzalifa, saboda kawai yana a matsayin yayansa sai ya kama ta cikin bainar jama'a saboda tozarci da wulaƙanci ya mata irin wannan dukan, kamar wadda ya kama ta tana zina ko sata. Lokaci mai tsawo tana tausar kanta kafin ta samu zuciyarta ta fara sanyi, sai dai bata gama direwa ba sababi masifa da tashin hankalin babansu ya biyo baya. Ko sallama bai samu zarafin yi musu ba, sai kwala kiran sunan Kaltume, Kaltume. Tana daga zaune ta amsa masa don ba za ta iya miƙewa cikin hanzari ba, kafin wasu sakanni ya bayyana a cikin gidan. Ni na bani na lalace, wannan wace irin ɗirar jaraba Allah ya jarabce ni da ita? Don ubanki, Munzali sa'an wasanki ne? Ba shi ne madadina ba ran da ba ni? Kin ɗauki bakar huɗubar uwarki kin fara nuna musu ‘'yan ubanci ko? Wallahi wallahi Kaltume, ki fita daga idona. Ki yi ƙoƙarin da hannuna ba zai kai jikinki ba. Kin san Allah? Duk sanda kika bari hannuna ya kai jikinki sai na ƙarar miki da numfashi. Sosai furucin ya sauke zuciyar ummanmu. A wannan karan ta gaza shiru. Malam, ka daina faɗar haka. Idan ka faɗa da bakin mala'iku fa? Da zan faɗa da bakin nasa ai da na fi kowa murna. Me za a yi da yarinya irin ta? To na so magajiya, kuma wallahi aka kai ni bango ran kowa sai ya ɓaci a gidan nan. Kowa ba zai ji daɗi ba. Kin tara min jama'a ƙofar gida saboda dai ni a tozarta ni, kamar ni kaɗai ne mai 'ya'ya a duk garin nan. To idan za ku shiga hankalinku ku shiga, in ba haka ba zan bi ta kan kowa a cikinku. Ai ba gagara ta kuka yi ba. Daga haka ya gaba kamar zai yi bol da kafar umman da ke miƙe. Shiru ne ya ratsa wajen na wasu sakanni 'yan kaɗan kafin Kaltum ta kasa jure abin da take ji ta saki kuka mai sauti. Sai umman ta kasa hana ta, ta miƙe ta yi ɗaki ta bar Bilalu da rarrashi.
To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.